Rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjahum. Allahumma salli ala sayyida Fatimah az-Zahra alayha salam. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan karatu namu kashi na 13, ko na ce zama na 13, wanda muke mai laƙabi da fiƙihun Ja'afariya, ma'ana ‘yan wasu amsoshin tambayoyi ƙalilan da kuma sauran abubuwa batutuwa da suka shafi wannan mazhabi na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duba da yadda da yawa daga cikin mutane, kamar yacce ko yaushe muka sanar ko kuma muke faɗa, in muka duba tun a bidiyon mu tun daga na ɗaya, fiƙihun Jafariya na ɗaya, yau har zuwa na 12, gashi zabi na 13, mukan ƙara sanar da al'umma cewar lallai ba makawa wajibi ne, wajibi ne gare ka wanda kake amsa kana bin gidan manzon Allah, ya kasance mazhabinka na gidan manzon Allah ne. Ko da Tijjaniya kake ko ma me kake ciki, matuƙar kana bin gidan manzon Allah, to ya kasance mazhabinka ya kasance Jafariya ne. Duba da cewar ba ya ce za a ce kana son Sayyida Fatima salamullahi alaiha, ka ce ka barranta da makasanta, ka barranta da dukkan wanda ya cuce ta, kuma ya kasance kana kan mazhabin wa'annan wa'anda suka cuce ta. Kaga haka ba zai yiwu ba. Dole sai ya kasance alwallarka irin ta manzon Allah da Ahlul Baiti, sallarka, hajjinka, komai naka, dukkan wata rayuwarka da wasu hukunce-hukuncen shari'a ya kasance ƙarƙashin wannan mazhabi mai albarka. A irin wannan ne in mai bibiyan mu ya bibiyan mu a can baya, a zaman da muka yi na 13, shine muka taɓo batu na imamanci, wanda dole a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti ko mai amsa sunan mabiyin Ahlul Baiti, bayan karatu da muka yi a baya na hukunce-hukuncen shari'a zuwa wannan inda muka tsaya, to dole ne ka kasance ka yadda da imamai guda 12 nan. Ma'ana ba yacce za a yi kana cewa kana amsa ɗan Shi'a ne kai mabin Ahlul Baiti, ya kasance kuma wannan imaman ma kai baka san su ba. Yanzu da yawa daga cikin masu amsa amu masoya da mu kaza ne kaza ne, kai da kake tare da makasan Ahlul Baiti kuma ka dinga nuna kai mabin Ahlul Baiti ne, ko kana tare da makasan Ahlul Baiti ko baka san su imaman ba, kamar yacce yake tun daga kan Imam Ali bin Abi Talib zuwa sahibul asr wa zaman Imamul Hujja, mun karanto, mun lissafo, dole sai ka yarda da waɗannan tsarkakakkun bayi, sannan kuma dole ka ne ka so ka san su kuma ka so su, ka bi abubuwan da suka yi. Insha Allah al'azimu, in muka yi ci gaba a cikin, in mutum ya fahimci wannan karatu namu na baya, sai mu dawo mu ce daga cikin ibadoji kowa ya sani akwai sallah. Daga cikin ibadoji akwai sallah. Sallah wajibi ce, babu wani wanda zai ce ma mazhabin Jafariya yake ko masoyin Ahlul Baiti ya ce ya lamunce ma sallah ko kar kai sallah. Wajibi ce kai sallah gare kuma bin Ahlul Baiti, ko ma a ina kake, wajibi sallah wajibi ce. Sannan akwai azumi. Azumi wajibi ne ka yi shi, azumi wajibi ne ka yi shi. Kuma in kai abin da ya saba, kamar abin da ya shafi ka karya azumi da gangan, dole ne kai wannan azumi 60 ɗin, kuma sannan karama guda ɗayan nan. An fahimta? In dai ba bisa larura ba. Sannan kuma zakka wajibi ce ga wanda yake da iko. Sannan hajji ma wajibi ne ga wanda ya sami iko. Matuƙar mutum bai ba, ya saba wa Allah subhanahu wataala. Sannan ba da kumusi ma wajibi ne ga wa'inda ya hau kansu, wajibin wajiban wajiban su sauke shi. An fahimta? A cikin salloli in muka duba za mu ga cewar a salloli gaba ɗaya, salloli za mu ga cewar salloli guda biyar ne. Sallar asuba raka'a biyu ce, haka yake, bai saba wa kowane mazhabi ba. Ma'ana ɗan Shi'a a takaicen takaitawa, sallar asuba raka'a biyu ce kamar yacce kowa yake. Kar wani ya zo ya ce ma raka'a takwas ake. Duba da yacce wani zaka ji an zo ana azumi.
Ya zo ya ce ai 'yan Shi'a wai har sun yi sallah, ko kuma 'yan Shi'a sun kai wai 51. A ina aka yi wannan bayani? Shi yasa muke ta so kai da kake amsa Shi'a da yawa, su wa'annan masu amsa Shi'a, sai ka ji mutum yana mana tambaya wai dan Allah kaza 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 ne. Shi yasa muke kira ga dukkan mabiyin Ahlul, yau ka fara bin Ahlul, shekarar ka 15 da bin Ahlul ko nawa, ka ci gaba da dagewa wajen karatu, wajen sanin hukunce-hukuncen shari'a. Sallar azhar raka'a huɗu ce kamar yacce yake a kowane mazhabi. Sallar la'asar ma raka'a huɗu ce kamar yacce yake a kowane mazhabi. Sallar magariba raka'a uku ce kamar yacce yake a kowane mazhabi. An fahimta? Sallar isha'i raka'a huɗu ce kamar yacce yake a kowane mazhabi. Sannan akwai abin da nake so mu fahimta a cikin salloli su kansu. Akwai sallah ta yau da kullum, akwai sallar ɗawafi, akwai sallar ayoyi, ita ce ta kusfewar rana. An fahimta? Da wata da ambaliya, ma'ana kamar yacce yake in wani abu ya faru akan yi sallah domin roƙo ga Allah subhanahu ta'ala ya sauƙaƙa. An fahimta? Ita ma duk tana cikin salloli, ana yin ta a cikin mazhabin Jafariya, ba ta saba ba. An fahimta? Sai kuma sallah ta bakance, mutum ne ya ga dama ya ce Allah an kai mun kaza zan ma kaza, zan ma sallah raka'a 100 ma. An fahimta? Sannan sai daga nan sai mu ƙara gangarawa. A matsayinka na mabiyin Ahlul, ya kamata ka san sharuɗan sallah su kansu, ita kanta sallar ya kasance ka san sharuɗanta, kai ya kasance kana addinin karazibi. Shi yasa muka ɗauki wannan ɗan takaitaccen al'amari muke ɗan jagwalgwalawa don al'umma su ci gaba da fahimtar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In muka duba sharuɗan sallah, za mu ga cewar dukkan sharuɗan da suke cikin sallah, daga misali daga cikinsu akwai tsarkin hadasi, kari kenan, kabasi, dauɗa. Ma'ana tsarki yana cikin wajibi. Dole kar ya kasance kana jin fitsari ne ma wai sai ka matse, ko kuma ya kasance ka yi fitsari ba kai tsarki ba. Dole kafin ka shiga sallah ya kasance kana da tsarki, tufafinka mai tsarki ne, ruwan na halal ne. Ba a yin alwala, ba a ibada da ruwan sata. Kai ne kawai ka je ka kwato wani fiya wuta, ka sani cewar ba ya ce za a yi sallah ko ka kwato wani ruwa. Ya kasance tufafin da ka sa halal, ruwan alwala halal. An fahimta? Da dukkan wani abu da ya shafi sallah din. In ya kasance ka yi tsarki, sai kuma lokaci. Lokaci yana da mugun muhimmanci. Ai lallai lokaci yana da mugun muhimmanci, ya kasance ka yi sallah akan lokaci, kamar yadda yake asubahi, zuwan alfijir a sallah. Daga nan kuma in muka shigo azhar da la'asar, za mu ga cewa mu a mazhabin Jafariya ka haɗa azhar da la'asar yayi. In ya ma'ana kenan ina son mutum ya fahimta, tun daga lokacin da rana ta zawali ya kai daidai lokacin sallah azhar har zuwa lokacin ƙarfe 4, duk lokacin sallah azhar da la'asar ne. In kai babu laifi in ka haɗa azhar da la'asar a cikin lokacin azhar, falillahi alhamdu. An fahimta? In ka haɗa magariba da isha'i, falillahi alhamdu. Yayin da rana ta faɗi jajaja ɗin nan ya kore, wannan lokacin shigar magariba yayi, kuma babu laifi in ka yi sallar isha'i a haɗe a ciki. An fahimta? Sannan sai kuma alƙibla yana daga cikin sharuɗan sallah. Kar ya kasance ga gabas ake bi sallah, kai ɗan sarkin maƙiya sai ka ƙirƙiro ai mu kaza muke, sai ka je ka kalli yamma ko ka kalli kudu. Kaga kenan baka da sallah. Dole a matsayinka na wanda kake bin gidan manzon Allah ya kasance ka siffantu da wannan. Sai kuma suturtuwa da abin suturtuwa, ya kasance ana da sutura tsarkakakkiya da kuma dukkan abin da ya dace kamar yadda ne bayani a baya. Sai kuma kiran sallah da ita iƙama ɗin. Kiran sallah da ita iƙama. Kiran sallah, sau da yawa mutane sukan tambayi kiran sallah na mazhabin Ahlul Baiti alaihimus salamu. In muka duba za mu ga cewar in aka yi kiran sallah, bambancin kiran sallah za mu ga cewar akwai ƙarin hayya ala khairul amal. Za mu ga cewar kusan lafiya lau iri ɗaya ne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har zuwa ƙarshe. In muka duba za mu ga cewar me? Hayya ala sala, hayya ala sala misali da akan faɗa a can, nan kuma hayya ala khairul amal. Akwai kuma faɗin ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Ali waliyullah. Bayan ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ba laifi in ka ce ashhadu anna Ali waliyullah, kuma baya zama wajibi sai ka ce ashhadu anna Ali waliyullah. Ma'ana jaddada wilaya ne da bai'a ga mu mabiyan Ahlul. In bayan nan hayya ala sala, hayya ala khairul amal, misali hayya ala khairul amal yana ciki, shi ma wajibi ne ma sai ka faɗa wannan a cikin mazhabi. An fahimta? Sannan kuma iqama, wajibi ne ka yi iqama.
An fahimta? Shi in za ka yi sallah ba wajibi ba ne kiran sallah yayin sallah ɗin, amma wajibi ne ya kasance an yi iƙama. Dole ne ga sallar farilla kenan. Sallar farilla dole kai mata iƙama. An fahimta? Iƙama ka iƙama ya kasance a shi limami shi zai gudanar da wannan iƙama ɗin. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salah, hayya ala khairil amal, qad qamatis salah, sai a miƙe qad qamatis salah. An fahimta? To abinda nake so mutane su fahimta shine ya kasance dukkan wata sallah da za ka yi ta wajibi ya kasance lallai da iƙamarta kamar yacce take ta gidan manzon Allah, ya kasance yacce take ta gidan manzon Allah insha Allah. Ina so mai sauraro ya ƙara fahimtar cewar yayin da ya kasance ka yi wannan, ka yi tsarki, ka yi komai bigire komai, sallar ka za ka shige ta gaba ɗaya yacce ka san ana yin sallah haka yake. Akwai ɗaga hannu da za a ga akan yi Allahu akbar, duk ɗagawa kar ka ce wani zagi. Akwai wanda suke cewa wai zagin sahabbai ma ake, wai Allahu akbar misali zagi. A'a, duk wannan ɗaga kabarbari da ake yi duka wannan sunnoni ne, ba laifi ba ne. An fahimta? Kar a ga ana ɗaga hannaye ko waye wani ya ce wani abu ake yi, misali wani kaza da kaza da kaza da kaza. An fahimta? To in ka ga ana ɗaga hannu ya kasance a sunna ne, in kayi za a samu lada a kai. Sannan sai kuma abubuwan da suka ƙara zama bambanci shine a raka'a ta biyu alƙunutu da za a ga an yi haka, shi ma sunna ne ga mabiyan Ahlul suna alƙunutu, addu'a yayin wannan sallah raka'a ta biyu, raka'a ta biyu kenan a cikin sallah. An fahimta? Sai kuma in muka shiga zamu ga cewar a gidan Ahlul Baiti na manzon Allah ba a yin wannan wulwulwul na hannun ko a miƙe shi san galgal haka, ana aje hannu ne haka kamar yacce yake. An fahimta? Sannan kuma in muka ƙara duba zamu ga cewar a gidan maza Ahlul Baiti ba a wulwulla kai ɗin nan da ake na sallama. An fahimta ai ko? Sannan kuma za a ga cewar mabiyan Ahlul Baiti ɗin Shi'a sukan yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar in an idar da sallah, amma wani sai ya ce wai zagi ake, wai wane uwaka, wane uwaka. Dan Allah ka gaya mana yaushe wani karatu ne ya koyar da zagi? Abinda wasu suke ɗauka kenan, wanda wannan ya saba, ba haka yake ba. An fahimta? Abin da nake so ga al'umma su ƙara fahimta akan mazhabin gidan manzon Allah shine duk abin da kasancewar baka da hujja a kai, to kar ka soke shi. Kar ka ga mutum yana yi a matsayin ka na wanda ba dan Shi'a ba, ya kasance kana zagi, wai ya wannan kaza suke. To shi yasa muke ta ƙoƙarin wajen kawo kaza da kaza cikin hikima, ya kasance an fahimci mazhabin gidan manzon Allah sallallahu alaihi. To na'am, bayan kabarori wannan za ga an yi sallah akan yi, sai kuma a cikin sallah wani za ga ko mutum ya saka maficin kaba ko kuma turba. An fahimta? Ma'ana a mabiyin Ahlul ya tafi akan, ko kuma mun tafi akan gaba ɗaya cewar dole sujjada za ka yi ta ne akan abin da ƙasa ta haifa hakikatan, shine ko ƙasa ɗin nan ko kaba ko takarda ko makamantansu, da abin da ya kasance dutse ne shi ko kuma abin ƙasa curarriya. Duba da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi haka da Ahlul suka yi ta sujjada su akan ciyawa ko kuma ƙasa. Kar ya kasance ka gani wani ma na taɓa jin mai cewa wai bautawa dole da ƙasan nan, sai ka ji wani yana cewa ina ƙasar ka, wani gani yake kamar abun ado ne. An fahimta? Sai kuma daga nan, daga cikin wannan bambanta da sauransu, akwai tsayawa da aka zaman hutu kaɗan da ake a mazhabin Ahlul ba a in kayi sujjada kawai ka miƙe straight, sai ya kasance ka bayan sujjada ka ɗago ka yi Allahu akbar, ka tsaya bi haulillahi wa quwwatihi, sai ka miƙe. An fahimta? Ba irin normal sanan salloli ba. Sannan kuma ana yin sallah ne a nitse, a nitse ake sallah. In mai bibiya ya bibiye mu, in ya duba fiƙin Jafariya, ban san ko zama na bakwai ba ne, zai ga mun kwatanta sallah kamar yadda aka buƙata da alwala ɗin gaba ɗaya. Sannan zan dawo batun alwala, tunda dama karatun namu muna tafiya ne muna kyan adon tafiya da sauransu, muna tafiya ne muna ɗan ribos, muna baya saboda sabbi da suke ƙara fahimta Ahlul, saboda a mana afuwa insha Allah lazim. Mun sani cewar mabiyan Ahlul suna ta ƙara hauhawa daga cikin wannan. Fatan mu shine ka ci gaba da bin shehunka, ka ci gaba da bin malaminka, amma ya kasance ka mutunta gidan manzon Allah, ka yi wilaya Ga Amirul Muminin alaihi salam, ya kasance alwallarka irin ta manzon Allah, komai naka irin na Ahlul Baiti, amma ka je ka riƙe malaminka, ka ci gaba da riƙe shi, ci gaba da yin wurdanka da dukkan abubuwan da kake, amma ya kasance mazhabinka shine Ja'afariya. In muka dawo sallah, alwala afwan, za mu ga cewar yayin da kai tsarki ka samu ruwa wanda ya dace, abin da nake so in fahimta, alwala a Shi'a, da yawa daga cikin mutane mamakin da nake kenan. Zai kasance ka ce bin Ahlul Baiti kake da sauransu, kuma sai kasance ba wai bisa taƙiya ba. Mun sani akwai taƙiya, in ya kasance akwai cutuwa ko wani zai fitunu, bai halarta ya kasance ya ga kayi shafa ko kaza ba, sai ya kasance ba ilimi, sai ya fitunu ya kasa gane ina abin ya dosa. Amma silar kiyayewa sai ya kasance kaya ka, amma in ya kasance bigire kai kaɗai ne, wallahi alhamdu. Ma'ana ina so a fahimta taƙiya addini dole taƙiya akwai gurin da dole sai kayi saboda yanayi da ake ciki. A farkon ka samu ruwa, ka ɗauko shi mai tsarki mai tsarkakewa, ka fara wanke hannu zuwa nan, wannan ma bai saba ba da dukkan wani mazhabi, kowa ya san nan ake fara wankewa ko? Sai a ƙara ɗebowa a sa a baki, a kuskura, a zubar, a sa a kuskura, baki ma bai saba ba. Daga baki sai me? Da bambanci, can za a yi hanci ko? To daga baki sai fuska. Fuska ya ake wanke fuska? Da yawa daga cikin sauran mazhabi kawai in aka kwargo ruwa kawai cakuɗewa, za ga mutum har cakuɗewa, wani ma har tsakiyar ƙeyarsa yake taɓowa. Ma'ana ya kasance in ka ɗebi ruwa sai ka zubo shi daga farkon maɓuɓɓugar gashi, sai ka ja shi ya kasance shafawa kenan, sai ka ƙara ɗebowa ka ƙara shafawa, ka bi cikin kwarkun idanuwanka ka shafa, ka shafa. An fahimta? Daga nan bacin ka kammala wannan fuska, an ga bambanci daga fuska, sai ya kasance ka ɗebo ruwa sai ka fara da wannan hannu na dama. Ba wai irin yacce ake wannan alwallar cuɗawa dattin ya zo nan ya waye ba, a'a, ya kasance ruwan yana kwaranya, yana kwaranya, kana shafawa sau biyu. An fahimta? Ka ɗebo a zuba, a zuba, ya kasance ya kwaranya. An fahimta? Sai ya kasance hagun ma haka, hannun ne ya kamata ya kalli ƙasa. An fahimta? Ba wai kai haka ba yacce ake, wani ma kaga har ƙasan hammata shi yana kwarowa, shi wai alwala yake. Ya kasance an kware ruwan yana ƙasa, dattin yana zubewa, ya kasance alwalar ta gaske. A hannunka sauran ruwan hannunka zai saura, to a shi ne za ka shafi kanka, shafa za ka yi daga inda ga inda ka shafo haka, ka shafo da sauran. In ka gama daga nan, wannan dai wanda yake hannunka sai ka shafa ƙafa, ka shafa haka, ka shafa ɗayan. To abin da nake so mutane su fahimta shine shi kanshi shafa ɗin wani karatu ne daban, wanda ina so mutane su ƙara fahimta a matsayin waɗanda suke ci gaba da fahimtar gidan manzon Allah. Ba a shafa akan datti, ba a shafa akan ruwa. Kar ya kasance ƙafarka ka je ka gama yo harkar taki ko gona ko waye, kawai ka zo ka shafa. A'a, shine da yawa daga cikin hikima shine in ma ka ɗaure ƙafar ka tsaf ta kasance tsaf tsaf, ka ga kan kai ne ɗaukan ka gama alwallarka, shikenan ka zo shafa za ka yi. Kar ka ga wani ɗan Shi'a ya wanke ƙafarsa kafin ya alwala kai da ta wai a wannan wanke ƙafar tana cikin alwala. Wannan wanke ƙafar da ya bata cikin alwala. Ma'ana wannan wanke ƙafa ya yi ta ne kawai saboda kawar da dauɗa. Ma'ana ya kasance an yi a daidai. An fahimta? In ya kasance ƙafa kuma in ka goge za ta, ya kasance ka goge za ta kasance ta fita daga cikin datti da sauransu ko danshi na ruwa da sauransu, wallahi alhamdu sai a yi. An fahimta? To insha Allah al'azimu zan so mai saurara ya ƙara fahimtuwa a nan, ya fahimci sosai, ya ga cewar menene bambancin sallolin, bambancin sallah da kuma alwala tsakanin gidan manzon Allah da ɗayan ɓangaren mazhabai. Insha Allah al'azim kuma ƙofa a buɗe take kamar yacce yake a dukkan kafafenmu, Facebook, WhatsApp, da Instagram da YouTube channel, da kuma lambobin waya a buɗe yake kamar yacce aka saba tambayoyi ba dare ba rana, hidima ga Ahlul Baiti, kamar yacce mutane suke ba dare ba rana, ko da yaushe ƙofa buɗe take in dai batu ne akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, muna a shirye 100%. Akwai wanda ya mun tambaya a kafin na ci gaba dai a cikin mazhabin Ja'fariya, ya mun tambaya kamar yadda muka karatu na baya, yake cewa da ke a sallar nafilar sallar isha'i, nafilar ta a zaune ake, sai yake tambaya ta ya ake a zaune. To misali ba na nuna ma misali, yayin da ka zauna ka kalli alƙibla, ka kalli alƙibla a haka ya ce kai, sai kai Sai ka fita da sallar ka haka, ai nafila ce, ba sai ka yi kama ba, ko ba ka ba? Allahu akbar, ka shiga. Ga misali, Allahu akbar, misali kai bismillahir rahmanir rahim, kai Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sai ya kasance inna alaina kal kausar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Ma'ana abin da nake so fahimta, bayan ka yi bismillah da Fatiha, sai kai sura, shikenan sai mu je muna sallah nafila ne a zaune. Allahu akbar, bayan ka yi sura da Fatiha kenan, Allahu akbar, ruku'u misali, an fahimta? Sai kai haka, ruku'u kenan, kamar yadda ka gora ku suna wa Allah haka ruku'u, ko ba haka ba? Sai ka ce sami Allahu liman hamda. Kaga ka dago a matsayin ka dago ruku'u ko? Allahu akbar, ka tafi mai sujjada kamar yadda yake a tsaye. Bayan ka yi tasbihi, subhana rabbiyal a'la, ka gama, Allahu akbar, ka yi wannan, Allahu akbar, ka koma Allahu akbar. Ma'ana ya kasance ka ƙudurce a ranka wannan zaman hutu da muka ce, sai ka miƙe Allahu akbar, ma'ana ka ƙadarta cewar kana tsaye. Fatiha, sura, Allahu akbar, subhanallahi, subhanallah, sami Allahu liman hamda, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Misali, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Misali, kai ta yi ka kammala, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ana kayi me kenan? Kayi nafila a zaune ta isha'i. Abinda nake so mu fahimta, raka'a biyu ce dama nafila zaune ko da sauransu ta isha'i. Abinda nake so a fahimta shine wannan, ko a ina ka ji an ce a zaune, nafila a zaune ta Shi'a, wannan haka yake. Ko ma a ina ne sallah a zaune, ya cika ga gurgu in yana da matsala da sauran zai zauna, haka yake. Ma'ana ina fatan wannan wanda ya tambaya ya kalle ta. To na'am, shi a ɓangaren babun nan dan takaita nan, sai na zan shiga batu a gurguje saboda kar ya kasance bidiyon ya yi tsawo sosai duba da lokaci. Akwai batu da nake so na yi akan masu amsa sunan mabiyan ahalil baiti ne su, ma'ana fuskacin mata. Akwai matan da ya kasance suna iya ƙoƙarinsu wajen yin waƙoƙi ga Sayyida Fadima salamullahi alaiha ko kuma wani daga cikin ahalil baiti. Akwai wanda ko da ba su bayyana cewar mu shi an ci miki ba, amma sukan yi wa Sayyida Fadima waƙa, musamman ɗan uwanmu daga ɓangarori kala-kala. Amma abin da takaici shine yau wadda take amsa sunan masoyiyar manzon Allah, wadda ta san cewar akwai magauta da suke kallanta. Muna wata duniya ne na social media wanda ko da sosa gemun ka kai, wani har ya ɗauka, kan ka sauke hannu har ya ɗauka. In ka yi ba daidai ba za a ɗora, ai malam wane kaza. Yaushe kina mabiyar manzon Allah da ahlul baiti ko kuma masoyiyar wani babban shehi ko kuma masoyiyar Sayyida Fadima salamullahi alaiha da inkari, ki fito bainar jama'a a tsaye kina waƙe, kina waƙenki cikin daɗi da annashuwa, amma ya kasance surarki a waje? Mu ɗauka ba mabiyar Ahlul Baiti ba ce ke, amma masoyiyar Sayyida Fadima ce ke. Wannan shawara ga dukkan mata na zawiyoyi da kuma shawara ga maza waɗanda suke tafiyar da da'irorin, ko kuma shawara ga makusantan mata waɗanda suke gudanar da wannan da'irori a batun da ya shafi waƙoƙi da suke fitowa bainar jama'a. Ka ga mace ta yafa mayafin da bai amsa sunansa mayafi ba, amma hannu a waje sangalale, ta ci kwalliya, ta caɓa, kuma ta ce Sayyida Fadima take waƙa. Ko ka gaggansu ga sunan a social media, wai mutum wai ya ta shiga wadda ta ga dama, wai kuma ta hau waƙar yaban manzan Allah ko Ahlul Baiti. Ka gaya mun, manzan Allah kake jawa suka gurin maƙiyin shi koya? Akwai abubuwan da in ka tsaya ka sa lura da hankali, kai fa da kake amsa sunan mabiyin manzan Allah, kai kake jan zaki, kai kake jan zaƙin a aikinka. Ba yacce za a yi baka suturtu da suturtuwar da ta kamata ba, ka fito social media kana amsa wani waƙe kana yi. Ka kalli yacce kike mana, mace dukkan jikinki al'aura ce a gidan manzon Allah.
Ma'ana a mazhabin Ahlul Baiti, iya nan ɗinki ne hajiya da zanen iya inda za ki shafa a alwala, faɗin haka hannunki. Haɓarki nan ɗinki ba a so a gani. An fahimta? Al'aura ce, nan ɗinki ne kawai ya halatta. Shi ma in ya kasance kin yi lalle sai ki sa ki ɓoye. Amma ki fito ki riƙe mic, nan sangalallen ki duka ya fito. Kuma ki gaya mana wai manzon Allah kike so ko da Ahlul Baiti, ki gaya mun inda manzon Allah ya nuni da wannan. Ma'ana mace dole sai ya kasance a killace take, a tsafta. In ka duba akwai da'irorin da za ka gani duk wannan abin ya tafi cikin tsari da hijabin su tsaf. To amma akwai abin da nake so mu fahimta, wai sai na fahimci cewar ko an zo ka sa hijabin ma, sai mu ga a hijabin wani kala ne na zamani. Akwai hijabin zamani shi ma mai yanayin da zai fito da sura. To ba hikima kenan, ba hikima. Hijabin tunda an bata shi, ba za a sa hijabi na musulunci ba. Akwai hijabi na musulunci, tunda yanzu har kiristoci saka hijabi suke, kuma su suna sa kammalalle wanda ya kamata. Ke kina musulma sai kin bata shi hijabi. Hijabi katanga fa aka ce, to idan ga katanga kuma kin bayyana surarki, kina ƙara jan hankalin mutane misali wanda suke kallon ki misali. An fahimta? To ya kasance in zaki ta'ammuli da social media a matsayin ki na masoyiyar manzon Allah da Ahlul Baiti da shehunki, ya kasance kin yi shiga ta kamala wadda hannunki tsatsab yake, ba a ganin wani daga cikin jikinki, surar jikinki bata kasance ta fito ba, baki dama jikinki ba, ya kasance baki caɓa kwalliya ba yacce kuke caɓawa, wasu kamar aljanu ma kake ganin su, ba kyau suke ba, su ba su gane ba, Allah sarki. Ya kasance kin fita a siffar wadda ta dace. Ɗaya ke. In muka dawo za mu ga cewar menene hadafin yin rawa? Ko da shauƙi zai sa kai shauƙi a matsayinki na mace da mace, ga maza suna gurin, kai rawa ya sa ba koyarwar Sayyida Fatima ba ce ba wannan samsam. In rawa zaki, ki bari iya cikin ku, iya mata, ku yi waƙa ku, ku yi rawar ku, amma ya kasance ku hana masu ɗauka ɗorawa. Yawwa, ku yi abin ku iya ku kuka yi wannan, ku je ku yi ta yi. Amma ga maza suna nan kina manzon Allah kaza da kaza ko Sayyida Fatima, kuma kina tika rawa, wani yana gefe ya dafa kai, ba waƙar yake saurara ba, ke yake kallo. Ki gaya mun wani saƙo kike son isarwa a matsayinki na masoyiyar manzon Allah ko Sayyida Fatima? An fahimta? Ko ya kasance ta za a ga da yawa daga cikin, ko kaga namiji ya shiga tsakiyar mata ana ta kwana ana abubuwa misali, suna ba kwata-kwata ba, kar ya kasance ka ba da ƙofa misƙala zarratin ya ce wani zai zage ka, ya zagi waƙar. An fahimta? Sau da yawa daga cikin wasu kiristoci in ka kalla za ga cewar musulman su suke ja ake kaiwa ga kisa. Kawai sai ga wani kirista yana zaman zaman su sauransu, abu bai shafi manzon Allah ba, bai shafi komai ba, bai shafi addini ba, kawai sai mutum ya zo shi. Shi kuma wancan bai san kimarsa ba, sai ya amfani da wannan damar ya faɗi wani abu. Daga nan kuma sai kaga ana sa mai taya, an sa wa kirista taya, ko an ƙona shi, ko ana sararsa, a zo a kashe shi. Wannan ya faru. Kai musulmi baka kiyaye lafazinka ba, baka kiyaye shigarka ta kamala abu ba, ta ya shi wanda ba musulmi ba zai kiyaye ma wannan martaban manzon Allah da kake kishi? To abin da nake so ga mabiyin Ahlul, musamman mata mawaƙa, sha'irai, su kiyaye suturarsu, su kiyaye mu'amalarsu akan dukkan abin da ya shafi social media. Wallahi tallahi, har yau har gobe, dukkan wannan abubuwa da ake yana nan yana ci gaba da bazuwa. Wallahi wani in na danna na kalla, kawai sai dai na kalle shi haka. Na in muka dawo za mu ga cewa akwai wanda suke amfani social media da sauransu. Kin zo kin sa mayafi wanda bai dace ba, ya saba, kuma kina amsa sunan wai wai ta kaza ko ta rasulu ko ta waye misali, ya saba, baya ciki. Wannan sako ne ga dukkan kowa, na ɗora shi a cikin wannan zama na 13 a cikin mazhabin Jafariya. Na ɗora wani abin yana ta damuna sosai. Lallai yana da kyau mata da maza su kiyaye shigarsu yayin isar da saƙo na waƙoƙinsu na da'irorinsu ga manzon Allah ko Ahlul Baiti 100%. Kuma mata su kiyaye wajen yin ta'ammuli da social media a batun abin da ya dace a ɗora. In shiga kika ta mutunci, yi abin da zaki, amma ba shiga ta mutunci ba, kawai ki sa waƙar nanayenki, ya fi miki sauƙi. Saboda gaskiya kina kasancewa abin da kike ya kasance cin fuska ne ma.
Ka sa waƙar manzon Allah ki shigar da bata dace ba ki hau, wallahi cin fuska ne. Manzon Allah fa ba abun wasa ba ne. Sai da Fadima ba abun wasa bace. Kada ya kasance kana ta hauragiyarka kamar yadda muke ta gani a sauran ƙauyuka, kawai wani shashashar wata mata sai ta gama cin tuwon dawanta ta ƙoshi, kawai sai ta fara ihu wai manzon Allah ne ya hau jikinta, wai yake magana, wai yayi tajalli a jikinta. Manzon Allah abun wasa ne? Ko wata ta ihu wai na Fadima ce ta zo mata a jikinta, salamu alaikum, ni ce kaza. Wanda har mun fara samu a mazaje ma, kawai mutum yana zaune sai ya ce ma wai na Fadima ta sauka, wai ta sauka, kai ba ta tare da kai, kai ba ta, ka gaya min irin wannan karatu. To ai ci gaba da barranta da waɗannan shashashin mutane, ma Allah ya raba mu tsakaninmu da su, Allah ya gane da su in za su gane. Ma'ana kusan a nan zan ɗan takaita akan wannan karatu na mazhabin Ja'fariya zama na 13, da kuma wannan ɗan takaitaccen sako da na isar tare da ni almajirinku mai yawan zunubai, Sidi Abu Narjisa, garkuwar Saida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, daga da'irar Saida Khadija, da'irar Hubbu Khadija alaiha salam, wanda ina ƙara kira da babban murya da dukkan wanda ya fahimci Ahlul Baiti, da dukkan mabiyin Ahlul Baiti, ya ci gaba da karatu. Wannan tafiya sai da karatu, ba a nasara sai da karatu. Kai ƙoƙari ka nutsu cikin littattafan wa'anda kake ganin cewar kuna da sabanin fahimtar su. Ba ta yacce za a kasance kana da awar kaza. So da yawa wasu za a ga mabiyin Ahlul Baiti ne, amma in ka tambaye shi kaza wallahi bai sani ba. Shekara da shekaru yana ciki. Kar ka tsaya ka ta'allaka kanka a iya waƙoƙi kake ji, ka dinga kumfar baki, ka sa waƙoƙi a MP, kai ɗan shi'a ne, kai ɗan kaza ne. Malam, mu zo mu zuba ƙwaƙwalwar. Ai a batu ake na abin da yake kai, ka sa a kanka shi an cinka a zuciyarka da kanka da zahiri, shi ba sai ka wajen gida wajen biyar zai kasance. Kar ka damu da wai in an kira ringin ɗinka a ji sunan kaza, a ji kaza, ni ɗan shi'a ne, kana bankarewa. Amal ai kasance aikinka shi'anci, alwallarka shi'anci, hukunce-hukuncenka shi'anci, karatun shi'anci. Karatunka ko da baka je ka damu wanda zai dinga ci gaba da sanar da kai al'amarin da ya shafi, wallahi har ka bar duniya ba za ka daina karatu akan shi'anci ba. A tsayu, a tsayu, a tsayu, matasa mata da maza, a yi karatu. In aure kika yi, ki ci gaba da karatu akan addinin ki shi'anci. A riƙe mazhabin Jafariya, wannan shine mazhabin gidan manzon Allah. Duk wani mazhabi ya dawo bayan wannan, shine yake da tsari dukkan hukunce-hukunce. In mai sauraro ya bibiye mu daga karatunmu na 1 har zuwa na 13, zai fahimci inda muka dosa akan matasa a farka akan mazhabin gidan manzon Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.